Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Amurka Isra'ila da Iran a karo na 34. A wannan karan za mu tattauna game da wato harbo jirgin Amurka, jirgin yaƙin Amurka mai tsada, ɗaya daga cikin jirage mafiya haɗari wanda suke masa take da F-15. Wato jirgi ne da Amurka ta samar wanda yake ɗauke da kowane irin shiri na kayan faɗa da tsaro, ta yanda zai kai hari amma ba za a kai masa hari ba. Haka Amurka ta so ta tsara wannan jirgi. To fa a yau Juma'a dakarun Iran sun harbo wannan jirgi, kuma hakan ya haifar da mummunan gumurzu tsakanin sojojin Amurka masu neman direbobin jirgin da dakarun Iran. Ko da yake gabanin mu kutsa cikin bayani game da yadda aka harbo jirgin da abin da ya wakana bayan harbo jirgin, yana da matuƙar kyau mu san shi kansa jirgin. Domin sanin jirgin zai taimaka mana wajen mu gane dalilin da yasa dole Amurka za ta fusata da harbo wannan jirgi, da yadda kuma hakan zai zama ya buɗe sabon babi na kutsawa cikin mummunan yaƙi tsakanin Amurka da Iran. Domin wannan jirgi, idan muka ji yadda aka ƙera shi da irin shirin da Amurka ta masa har Iran ta harbo shi, to wannan dole zai sa Amurka ta ƙara canja lissafi ta ina za ta tunkari Iran. Yayin da ita ma Iran wannan zai sa ta ƙara rena tsaron Amurka, ta ƙara riƙo da makamanta, ta ƙara shiri na musamman, domin ta san Amurka tana iya canja lissafi. Hakan yana iya ƙara rura wutar yaƙin. Kamar da kuke gani, tun bayan barazanar Trump, abubuwa masu hatsari suna ta faruwa a cikin wannan yaƙin. Allah ka tsare mu daga faɗa duniya cikin yaƙi mafi muni. Jirgin F-15 Eagle, wannan shine taken da ake wa shi wannan jirgi da dukkan version nasa da a bisa gwargwadon yadda suke update na shi wannan jirgin, zai zamanto akwai mark, wato mai MARK, wato na kaza, mark na kaza, wanda zai ɗauki ma'anar kamar version kaza, version kaza, bayan update da aka yi riƙewa wannan jirgin. To wannan F-15 Eagle shine jirgin da aka harbo a halin yanzu. Shine jirgin da sojojin Iran suka ainihin harbo. Daga cikin aikin wannan jirgi, an tsara shi akan zai riƙa gudu akan ma'aunin sauti, zai ke gudu akan ma'aunin sauti Mach 2.5. Mach 2.5, wato zai maka gudu ya linka gudun sauti kusan sau me za a ce kenan, kusan sau 2.5 kenan. To bisa la'akari da kasancewarsa ya linka gudu, wato gudun sauti har sau 2.5, masana suka yi kiyasin cewa yana iya yin tafiya ta kimanin mil 1875 a cikin awa ɗaya kacal. Wannan wani irin gudu ne yake da wannan jirgi yake da shi? Da haka wannan ya ɗaya daga cikin helicopter mafi hatsari da ake da shi a duniya. Jirgi ne mai matuƙar hatsari. Daga cikin wato me zan ce specification na wannan jirgi, yana da wato kayan faɗa na musamman. Na ɗaya, yana ɗauke da bindigu masu hatsari kala-kala. Banda bindigu, akwai makamai missiles kala-kala a jikin wannan jirgi, ta yanda yana iya kai hare-hare a sassa daban-daban a lokaci guda, ta ko ina harbi yake yi. Baya ga haka, daga cikin functioning na wannan jirgi, yana mamaye sararin samaniya. Wannan kuma shine manufar ma ƙera jirgin. Wato jirgi ne da idan aka harba shi ya tashi ya hau sararin wata samaniya, to zai ba da tsaro a sararin samaniya, ba zai ba wani jirgi ya tashi ba. Duk jirgin da ya tashi a sararin samaniya, jirgin F-15 yana iya harbo wannan jirgin. To kaga kenan jirgi ne da zai iya kai hari, shi ba za a iya kai masa hari ba. Da haka manufar ƙirƙirarsa, Amurka ta ƙirƙire shi domin mamaya, ko dai ba da tsaro ga ƙasa ta yanda zai tsaya a sararin samaniya ya ba da tsaro ga iyakoki da cikin ƙasa, ta yanda wani jirgi ba zai iya kawo hari cikin ƙasar ba. Ko kuma a'a, idan Amurka tana so ta ƙwace iko da wata ƙasa, tana iya harba jirgin wato F-15 ya mamaye sararin samaniyar wannan ƙasa, ta yanda zai iya yin ruwan wuta a duk inda ya ga dama a cikin ƙasar, a cikin irin gudun da yake iya yi, wanda ya linka gudun sauti sau 2.5, wanda yake iya tafiya ta kusan kilomita 2000, ta wato tafiya ta kusan mil 2000 kai a cikin awa ɗaya. Zai iya kewaye faɗin ƙasa cikin ƙanƙanin lokaci yana ɓarin wuta. To kaga kenan yana da hatsari, zai mamaye sararin samaniya. To duk da wannan shiri da aka yi masa na ainihin wato faɗa, to kuma yana da ainihin matuƙar tsaro ta yanda kai masa hari zai wahala. Na ɗaya dai mu sani, F-15 yana ɗauke da radar. Kamar da kuke ganin su Iron Dome ɗin Isra'ila suna da radar, to shi ma yana da radar, ta yanda duk wani jirgi da ya taho ko wata roka da aka harbo zai hango ta, zai kuma harba mata nasa rokokin, zai lalata wannan jirgi ko wannan roka da aka harba. Yana da ƙarfin iko, yana da ƙarfin tasiri. Kamar da muka ce muku, nau'i nau'i ne. Wannan jirgin da aka harbo shine F-15E Strike Eagle. Shi wannan F-15E ɗin, daga cikin wato Wato ba za a ce baiwa daga Allah ba, za mu iya cewa kamar irin shirin da Allah ya ba wa Turawan Amurka iko suka yi masa wani shiri na musamman, shine shi wannan baya makanta, wato jirgi ne da yana iya aiki cikin duhun dare ko cikin hazo. Kowa riga ya san cewa jirgi yana da matsala tashi a lokacin hazo, to shi ba ruwansa, duhun dare ne ko da rana, ana hazo ko me ake, shi kawai zai tashi zai yi aiki a sararin samaniya. Kaga wannan ba ƙaramin shiri aka yi wa wannan jirgi ba, da haka yana da saurin kai hari da saurin kai farmaki. Wannan F-15E Strike Eagle ɗin wanda aka harbo a wannan karan, wanda Iran ta yi nasarar harbo shi, kusan shine karo na farko da aka harbo wannan jirgi. Wato yana iya kai hari a dukkan sansanoni na makamai da aka adana ko wato cibiyoyi da ake so a kaiwa hari cikin ƙanƙanin lokaci ya wuce kamar walƙiya. To amma tare da gudunsa da saurin ɓacewarsa, sur'atul ikhtifa, saurin ɓacewarsa, da at-takhaffi, saurin ɓacewa, zai wuce kamar walƙiya da gaggawarsa a wajen gudu. Tare da haka ainihin wato dakarun kare juyin juya hali suka ainihin kakkaɓo wannan jirgi, wanda an ce a irin gumurzun da ya shi kaɗai ya harbo jirage sun fi 100, amma shi ba a samu jirgin da ya harbo shi ba, saboda duk jirgin da ya kusance shi sai ya yi ƙasa, saboda ƙarfin wannan jirgi da ƙarfin tasirinsa. Yana ɗaya daga cikin mafi ban mamakin abin mamakin da ya faru a wannan duniyar. To Amurka tana takama da shi. Wataƙila a yau Amurka ta so wa Iran ƙurmus, ta haddasa wa Iran kuka mai yawan gaske, sai Iran ɗin ta ba wa Iran Amurka mamaki, inda ta ci nasarar kakkaɓo wannan jirgi. Jirgin F-15 ya faɗo. A halin da ake ciki, matuƙa jirgin an neme su an rasa. Daidai da bayanan da suka fito daga kafin yaɗa labaran Iran, yana hannu. Waɗannan matuƙa jirgi sun an kama su, suna hannun dakarun kare juyin juya hali, yayin da Amurka bata gamsu da yana hannun ba. Ko da yake wasu bayanai ba su fito da ƙarfi daga White House game da kama waɗannan pilots ba ko shi harbo wannan jirgi, to amma halin da ake ciki ya gaskata abin da kafin yaɗa labaran Iran suka tabbatar na cewa an harbo wannan jirgi. Daga ciki shine akwai mummunan gumurzu da a halin yanzu, kamar da muka ambata muku, yake wakana tsakanin sojoji na ƙasa na Amurka da sojojin ƙasan dakarun kare juyin juya hali. An ce a yunƙuri ne na ƙwato waɗannan pilot da aka harbo jirgin su a kudancin Iran. Wannan shine halin da ake ciki. Sannan wani rahoto ya ce an sa lada mai tsoka, lada mai tsokar gaske ga duk wanda ya ci nasarar ba da inda waɗannan sojoji suke koyi kawo su. Wataƙila Amurka ta saka wannan la'ada mai tsoka ne saboda ba ƙaramin abin kunya ba ne, kamar da kuka sani, kama matuƙin jirgi musamman na yaƙi. Misali, kar ku manta da Ron Arad wanda muka yi magana akan sa, wanda Abu Ubaida, Allah ji kansa, yake yawan ambatarsa a cikin maganganunsa cewa bai sai zama darasi ga Yahudawa ba. Ai kaga mun yi bayani, an harbo shi ne kusan a kudancin Lebanon ko a wani yanki na Lebanon kusa da Gaza, inda ya faɗa ruwa, jirgin su ya faɗa ruwa, inda aka ce an kama shi. Tun daga nan ya shiga cikin duhun tarihi, ba a san mecece makomarsa ba, yana raye ko yana mace. To Isra'ila tana matuƙar tsoron a harbo jirgin ta, to haka ita ma Amurka tana jin tsoron kama jiragen yaƙin ta, musamman helicopters, a ce an kamo musamman irin su F-15 wanda yake da tsohon tarihi, an harbo jirgin kuma an kama pilot ɗin jirgin har mutum biyu. Ba shakka dole Amurka za ta shiga damuwa, kuma tana da masaniyar akwai makwaɗaita a cikin Iran, duk da ƙoƙarin dokoki da suke da zartar da hukunci akan mace amana. Muna ganin adadin maciya amana yana ƙaruwa. A kwanan nan muka ga Iran ta yi zartar da hukunci akan sama da mutum 32, duk maciya amana ne, saboda Isra'ila tana ba da kuɗi, Amurka tana ba da kuɗi. Wasu akan kuɗi suna iya sai da rai su je su ba da bayanan sirri. In an kama su a kashe su, sun san mutuwa ce, amma sun yadda su kasada. In sun yi nasara za su tsira da kuɗi, suna iya guduwa daga Iran su koma inda za su koma su rayu. To Amurka ta san akwai makwaɗaita da yawa a Iran, tuni an sa la'ada mai tsoka ga duk wanda ya gano inda waɗannan matuƙa jirgi suke a halin yanzu. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Wannan shine takaitaccen halin da ake ciki, kuma wannan labari da na kawo muku shine yake ɗaukar hankali a halin yanzu, shi yake tashe a kafafen yaɗa labarai kusan gabaki ɗaya. Me harbo wannan jirgi yake nuna? Kamar yadda muka faɗi a baya, harbo wannan jirgi yana nuna ƙarfin fasahar Iran da ƙarfin tasirin makamanta da ƙwarewarta a salon yaƙi ta ɓullo Amurka ta inda ba ta zato. Uwa uba, a iya kallon nasarar da Iran take samu kai tsaye da addu'o'in da ƙasashen musulmi suke mata. Addu'a tana tasiri wajen bawa Iran nasara a cikin wannan, domin ka haɗa ƙarfin ba ɗaya ba ne, ko da Iran a ce tana da ƙarfin da take da shi, domin kwatanta da Amurka, ba shakka ƙarfin bai kusa ba, bai yi balle ya dab da dab. To amma tare da haka kun ga irin nasarorin da suke samu. Don haka kun san dai wato me zan faɗa shine a ci gaba. Don haka yana da kyau a mai da hankali Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kawo ƙarshen waɗannan fitintunu, ya kawo mana aminci, ya kawo zaman lafiya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.